Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin sheƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Nufawa, gidan Nufawa, iya gidan Nufawa, gidan Nufawa, iya gidan Nufawa, gidan Nufawa, gidan Nufawa, a gidan Nufawa. Gidan Nufawa, gidan Nufawa. Iye ban ga laifin ko bari mu yi aure ba. Tun da ni jinsi ne na mutum ba aljani ba. Babu bambancin Bahaushe da Nufawa. Ku gane Allah shi ya harshen mu bamban da na kowa. Kuma babu haramci a auren mu.
Ahmad, abin da ya sa muka kira kamar yanke shawara ne da mahaifiyarka. Mun maka izini, ka je ka nemo ko 'yar waye, in dai 'yar babban gida ne, iyayenta dattijawa ne, ba mu da matsala da su. Za mu aura maka.
Haka ne baba, na gode. Kuma insha Allahu zan bi umarninka. Ba zan taɓa ba da kaina ko kuma in yi sanadin da daraja ta wannan gidan za ta koma baya ba, sai dai ta yi gaba. Kuma insha Allahu zan tsaya, zan tantance, zan duba wadda ya dace in kawo maka gidan nan, wadda na tabbatar za ka amince.
To Allah ya maka albarka. Hajiya, kin ji. Kin san ni ba ni da wani buri illa in ga na zauna da kowa lafiya. Da haka ban damu ba. Ko ba Bahaushiya ba ce, in dai musulma ce, kowace irin yare ne bai dame ni ba.
Na gode da Allah ya bani mahaifi da mahaifiya masu fahimta ta.
Ba komai, Ahmad.
Na gode, Hajiya.
Gaskiya ne, Alhaji. Daman kullum burinka a rayuwa ya zama ka rabu da kowa lafiya.
Wannan shine babban buri. Alhamdulillah.
Zainab, ke ce masoyiya. Ni fa a rayuwata gaba ɗaya idan ina tare da ke, sai in dinga jin farin ciki yana lulluɓe ni. Sai ina tuna ranar da aka ce ba a samu wani matsala ba a aurenmu. Dan ina ganin kamar za a samu damuwa, wani zai zo ya raba mu.
Ai in Allah ya yarda ba wanda zai raba mu.
Ba wanda zai raba mu, kin tabbatar? Ai ko in ba wanda ya raba mu, ranar aurenmu za ki ga rawa, zan kwashi shoki ranar. Na kwana.
Ha, ba shakka. Ashe baki da hankali ko? Baki da hankali ko? Min ga wa ga kencin na jiya. Eh? To, na ga wani. Kun wa jinin fedo juwa wa jiya wa. Mi je da. In ba Banufe kamar mu za ki aure ba, ba zan yi da ba. Na kwana. Aka ake ba da sura ko? Shi sa na ce al'adar mu ba ɗaya da su ba. Ko ne don? To mai ka. Mi fa? E kenci. Mi a taba je da kenci Umaru waya. Mi je da. Kai. Yaron ga ba naka ba ne. Daga yau ka bar mani gida. Ba na son kanka. Kuma kike kike amfani. Kai daga yau ba na so sake ganka nan ƙofar gidan. Ni kuma ba na sani ba shi ko da wasan gaya ma. Abin da kuka ma nan ba zan taɓa yafe muku ba. Ka gane kurin.
Gidan Nufawa, iya gidan Nufawa, gidan Nufawa, iya gidan Nufawa.
Me ya same ki? Zainab, Obe Ziyo.
Ba kowa ba ne, ni ne. Ki amfani ya kar kuma ma ya amfa. Ni ga yayi na sha miki magana. Wannan yaro ba na son in gan shi a nan gidan. Ku je mun nufe do yi wa jiya wa. Mi mana ni wa je da jawa. Mi je da ko da ya ba zan taɓa yi da ba.
Me yake ciki? Na san cewa mu al'ada mu ba ɗaya ba ne, amma addinin mu ɗaya ne. Me yake ciki, Alhaji?
Dukan ko a ga al'ada ko addini o. Ene mi wa ga mi ga yayi nan. Abin da nake son gaya maki ba ki sani ba. Kin ci shi zance ya giya. Kwana biyu yanzu za su sako mun yarin ga ta zama bazawara nan gidan. Ni ba zan yadda ba. Ke ga mu gama gaba. Ita baba, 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 me baba? In gaya miki, in za ki je ki nemo Nufawa, ki je ki nemo. Ko da Madibo ne. Ko gwari ne ma. Ya fi mun kwanciyar hankali da wannan Bahaushe. Baba, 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 me baba? In dawo kun dawo yanzu sun same ku kuna shirme.
Gidan Nufawa, iya gidan.
Wallahi ya ce da ku ce mai da ta sanar ya wani ba mai ba, wallahi ba zan nema wani ba.
Iya gidan Nufawa, gidan.
Eh, Hindatu. Wannan hamman taki yunwa ce koko stress?
Wallahi ba wanda babu a ciki. Akwai gajiya, sannan kuma akwai yunwan ma.
Kuma ka riga ka san cewa anything da ya haɗa da calculation, wallahi so boring to me, saboda ba na son calculate.
To ya zaki?
Dole ki haƙura. You just have to endure. Sabili da kuma dole exams ba a kansu za mu rubuta.
Ai worst part of it kenan. Calculation ba ga exams kuma. Kai, oh my God.
To, ni fa bari dai mu je ki ci abinci. Dan da alamu nan ba da daɗewa ba za ki iya haɗiye ni.
Seriously, mu je in ci abinci dan na gaji ga kuma yunwa. Let's go ko?
Ah, sannun ku fa.
Yawa, sannu, ya lectures?
Alhamdulillah.
Well done.
Allah.
Thank you.
Yawa.
To mu je. Dan kake zo ki haɗiye ni. Let's go.
Iya gidan Nufawa, gidan Nufawa, gidan Nufawa, a gidan Nufawa.
A'a. Mai kirki a haka ne, Allah ya sa ki zama yar aljanna.
A'a.
Wai menene ne yake burge ki da mu Nufawa? As in our way of life or what?
Well, ku Nufawa kuna da tarbiyya, sannan kuma kuna da ilimi, ga juriya, ga girmama na gaba da ku. Above all, ga haƙurin zama ko kuma in ce haƙurin rayuwar zaman aure. Kai, gabaki ɗaya dai you guys are very simple zan ce.
Wow, we are honored. To, negative part ɗin fa?
Well, abin da yake baya burge ni da ku shine ku Nufawa kuna da maita. Gidajen ku kuna barin mazajen ku suna shiga gidajen matan aure babu izini. Sannan kuma wasu daga cikin mazajen ku ba sa kula da matansu kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.
Haka ne, ba ƙarya maganganunki.
Mu kuma Hausawa fa, menene aibin mu a irin tunaninka ko kuma in ce point of view?
Gaskiya ku Hausawa kuna da kunya. Mazajenku kuma suna da kulawa da iyalansu. Sannan kuma akwai riƙon addini. And ku Hausawa kuma kuna riƙe sana'a sosai. In fact, kuna girmamawa sana'a.
Na ji, na gode. Mecece kuma yanzu matsalar mu?
Saki. Ku Hausawa kuna da saki, kuna da sakin aure sosai. Wanda ga mu Nufawa ba haka ba ne. Na biyu kuma, idan mutum ba Bahaushe ba ne, kuna rena musuluncinsa. Abin nufi shine ba ku cika yarda da musuluncin duk wanda ba Bahaushe ba ne ko ba Bafilatani ba ne. Wanda kuma ko ga addini ko ga Alkur'ani ba haka ba ne. Yadda ta zo ga Alkur'ani Sura ta 49 aya ta 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum.
Gaskiya ne, ni kuma menene ina son ka. Ina son in zauna da kai a rayuwana, ba na son rabuwa da kai. For better for worse.
Ni ma haka. I love you so.
Ina wuni baba?
Ina wuni baba?
Gidan Nufawa, gidan Nufawa, gidan Nufawa, a gidan Nufawa, gidan.
Abokina, ka kira ni cikin mota baka ce komai ba.
Gaskiya abin yana damuna ne. Na kira ka ne domin baka haƙuri akan abin da mahaifina ya yi maka jiya a gidanmu. Kwata-kwata ban ji daɗi abin da ya yi maka ba wallahi.
Gaskiya baka min adalci ba, ai mahaifinka mahaifina ne. Idan ya min haka ina ganin ba komai ba ne, yanzu babana ne min haka ya kamata in jawo shi. Mahaifinka mahaifina ne, da Allah ka ajiye wannan magana. Ai da mun tsaya a ofis mun yi magana ko?
Mu ajiye wannan a gefe.
An ajiye ta a gefe.
Magana ita wannan Sa'adatu.
Eh.
Na san cewa ina ciki. Ya magananta?
A'a, da zafi zafi ake dukan ƙarfe, dan in yayi sanyi ba za a lankwasa shi yadda ake so ba. Dan haka ka yi wuf ka ji, zan kai ka gidansu, zan nuna maka komai. Kuma na san iyayenta talakawa ne. Kuma duk da na san kai baka kyamar talaka, na san Allah yadda ba za a samu matsala ba.
Ya zan kiyama talaka? Ai ni ma talaka ne yayi. Kaga tafi faɗuwa ya zo daidai da zama kenan.
Gaskiya ne.
Abu na biyu shine gaskiya akan abin da ke tsakaninka da Zainab, sister na. Ina so ka samu mahaifin ya zo wajen babanmu ya yi mishi magana. Domin ina fata idan ya mai magana babana ba zai ki ba. Kaga kenan za a samu maslaha akan damuwa da yake tsakani.
Ni ma na yi tunanin haka, amma ka san ya yi tafiya. Muna sa ran gobe zai dawo. Idan ya dawo ni kuma da sassafe zan tare shi da magana. Ko ya kake gani?
Ba damuwa.
Na kaman ba da mota ka zo ba.
A nan ba da mota na zo.
Ya kamata mu je in sauke ka saboda na ji kana cewa za ka je ka shirya. Ka ga Zainab, daga nan sai in bi da kai ta wajen gidansu.
Fara zuwa taɗi ba.
Takaitaccen tarihi na, amma fa ba alƙawari na yi maka ba.
Na sani.
Na sha wahala sosai a gidan tsohon mijina. Allah shaida ne, ni ma shaida ne, iyayena ma shaida ne, abokanan arziki ma shaida ne. Kaɗan daga cikin abin da na fuskanta a gidan mijina shine Baiwar Allah. Lafiya kin shigo mana gida ba sallama?
Na zo wurin Shamsu.
Shamsu. Ke kuma daga ina?
A'a, baby? A'a, baby, me ke faruwa ne? Mm?
Haba baby.
Tuntuni mun gama shirya, kai ka zo ka zauna a gida, ka zo mu tafi, kowa da kowa ya gama zuwa, kai ka zo ka zauna kawai a gida.
Ke ba haka bane. Ina mugun tanadi ne saboda kin san wannan abin an jima ana planning ɗinsa, saboda me wannan lokaci ina so in gane cewa gayin nan na Jos ba yadda za su yi da ni, ni ma shege ne.
Baby, baby, ai komai an riga an shirya, kai kadai kawai ake jira, ka zo ka zauna a gida kawai.
Shit man! Suwaye da suwaye, ba ni labari mana baby, eh?
Baby, ai ba ma maza ba, har da macen da take amsa sunanta a cikin garin nan ta je wannan gurin. Su Linda, su Rosi, su waye ne, duk manyan yara sun halarci wannan wurin baby. Ka zo ka zauna kawai a cikin gida.
Linda baby, Rosie baby, oh kina nufin Rosie baby ma za ta zo? Shit man! Shit man! Ki bari kawai za a lalace, zan ɗan ɗauki caji na, za a ina so in yi abin da ba taɓa.
Yanzu ka daina wani ɓata lokaci. Ka san ba abin hawa kake da shi ba, sai dai mu je mu tara a daidaita sahu.
Ki daina tuna min da wannan abin mana. Ki duba right ɗin da nake ja mana. Ki duba irin fitar da nake yi da ina shan AC, ina auren wata karfa. In gaya miki wata kajaga kucakiya motar ice dukiya na yau wani tafi. Ki daina tuna min baby. Yeah, me ube. Ooh, ooh.
Gidan Nufawa, gidan Nufawa, gidan Nufawa, mahaƙurci mawadaci. Ai aure ibada ne.
Ruwan sama. Ruwan sama kuma? Ruwan sama.
Me ya same ka, Shamsu?
Mutunci. Eh, za ki ci mutunci. Ni Shamsu, za ki ci min mutunci, ki watsa min ruwa. Ni ko? Ni Shamsu ko? Za ki ci mutunci. Ni Shamsu. Yeah, baby, baby. Ooh, baby. Yeah, baby, oh, baby.
Ban fahimce ka ba. Menene kake nufi?
Abin da nake nufi shine ki daina mun shishi. Kin ga maganar sallah? Kar ki damu da kin ga na yi sallah ban yi sallah ba ina bacci. Ba na ki wani wannan. Dan shaye-shayen nan da nake yi ba ruwan ki da shi. Ba wani abu nake sha ba da yaushe dan kodin ɗin nan sai dan wancan ruwan. Dan Allah in kika ajiye wannan a gefe tsakanin da ke, za ki samu zaman lafiya da ni, za kuma ki samu soyayya ta.
Mijina, idan na ganka za ka kauce hanya, dole in dawo da kai, kuma dole in faɗa maka gaskiya. Wannan shine zaman aure.
Awo, wato da a karkace nake, wato yanzu kin ɗauko ni kin sani a hanya. To bari na gaya miki, idan kina so mu zauna zaman lafiya a cikin gidan nan, ki fita daga harkata. Abin da na miki jiya, shi zan miki yau, kuma gobe shi zan ɗaura. Kin ji abin da na gaya miki ko?
Babu damuwa. Duk cikin ibada ne. Domin aure ibada ne. Ka yi haƙuri.
Zaman aure ibada ne. Ni kike gaya wa zaman aure ibada ne.
Ka yi haƙuri.
Yanzu me za ka ci?
Ba na son komai.
Kuma aure ibada ne, mahaƙurci mawadaci.
Shamsu, har yanzu ana bacci. Bari in je in zuba maka ruwa a buta.
Kuma aure ibada ne, mahaƙurci mawadaci. Ai aure ibada ne, arziki na Allah ne. Gidan Nufawa. Gidan Nufawa. Gidan Nufawa.
Tashi kai sallah, lokaci yayi.
Gidan Nufawa. Gidan Nufawa. Gidan Nufawa. Kuma aure ibada ne, mahaƙurci mawadaci.
Sallallahu alaihi wasallam. Dan baki da mutunci. Ina kwance zaki tashe ni. Me dalilin tashi na? Ina bacci na, ina jin daɗin rayuwa na.
Tashin ka ne kai sallah. Na ga lokacin sallah yayi baka tashi.
Au, in tashi in yi sallah? An gaya miki bana sallah ne? Kabarinki daban, kabarina daban. Jiya kin ga na yi sallah? Shekaran jiya kin ga na yi sallah? Tunda na haɗa sallah na na kwana 3 saboda in huta in ji daɗin rayuwa na shine zaki zo ki tashe ni daga bacci? A dalilin me? Kin ga wannan ruwan? To yadda kika zuba min haka zan miki hisabi da shi. Maras mutunci kawai. Wannan shine sakamakon tashi na da kika yi daga bacci, shi sa ni ma na miki hijabi da wannan ruwan.
Shamsu, yanzu na tashi ka kai sallah kai mu wannan wulaƙancin.
Ina ruwan ki da sallah na? Tun da na auro ki kika zama min matsala. Ba ni da abin hawa, na zama ba abin talaucin da bai cika min cin gidan nan ba.
Kai yanzu baka yadda Allah ne ke ba da arziki.
O ni ke gaya ka? Allah ne.
Ai yanzu nan Umma zaki gaishe.
Domin yanzu lokacin dawowarsa kenan. Yanzu nan zai dawo.
Mare dum. Hare kishi hare ya hare kishi dum. Munafurci na kuke yi? A cikin gidan da wani tsaba su kuɗi kuka zo? Munafurci me zagi na kuke yi? Zagi na? Ni mai gidan na.
Kan Shamsu. Abin naka yayi yawa ya ishe ni. Abin naka yayi yawa ya ishe ni. Baka da mutunci. Ka duba ƴata ka mayar min da ita filin ƙwallo. Ka duba inda ka dudduje min ita kamar darduma. Yau duka, gobe zaki. Gata, ka hankaɗo min ya? Ba zai yiwu ba. Wallahi abin ka ya ishe ni.
Kai babu, kina raina mun hankali ba. Kina raina mun hankali, kina raina mun hankali.
Shamsu, uwata kake gaya wa haka?
Au, uwar taki uwata ce? Uwar taki uwar taki uwata ce? Sai me?
Wallahi ban san baka da mutunci ba. Ashe kai baka da mutunci? Sai yau wallahi na ga ƙarshen rashin mutunci. A gaba nan a fi ƴar baka ka mata dukan siyasar nan ka zo kuma kana gaggaya mun baƙaƙen magana.
Jibirin ce da baban da Hajiyan Binta. Burin gaya miki wani abu. Ni fa ba dan iska ba. Ki dubi gemu na zira'i ɗaya. Duk garin nan ana girmama ni. Tafsiri, tafsiri, tafsiri. Ya rage zan fara yi a masallaci. Baba za ki dinga ci min mutunci. Ki dore ki ma haka ke da? Kun kawo min yarinya na tsiya ce? Dukiya na babu. Ki duba takalmin ki. Baba irin wannan ke sa Binta? Irin wannan kike sa ki ga min gaskiya. Takalmin ka a yage yake. Ni ne ba ku dukiya na. Ki dubi aiki. Haka take? Dube ta tayi kyau ta goshi tayi baram. Amma ta kawo min bakin talauci.
Kai Shamsu, uwata kake wa rashin kunya haka? Ya ishe ni haka, kakka ƙara cewa uwata mutunci.
Ke duk zan gaushe ki. Baba ni na gaji kawai baba.
To auren naka sai me? Me auren naka ma da zaman auren ka wallahi gara mutuwar ta yafi.
Baba ƙofa ta buɗe take. Ke na gaji da ke daman. Talauci ya dame ni. Masu bi na bashi suna da yawa. Haruna na bi na bashi. Hamisu Jajir na bi na bashi. Jare na bi na bashi. Don haka na sake ki saki uku. Ki tafi ki tattara ki bar min na gida. Ba ma ke ba, ke ma Binta, ke ma na ƙara miki uku.
Shamsu.
Na sake ku duka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ka saka? To ai dama ni da aurenka wallahi gara mutuwar ta tafiye mun. Aurenka me ya daɗa mana banda bakin ciki?
Na sake ku kawai ku tafi, na sake ku duka. Ba na buƙatar ku a gidan nan.
Shamsu.
In je in dawo in ganki a cikin gidan nan na rantsi zan miki barna a radin Allah. Zan
To sai me? Sai me?
Zan yi
Sai me? Sai me?
Sai ni Shamsu.
Ai mun rabu da ƙaya. Wallahi an rabu da ƙaya. Wallahi da ka tsaya ko?
Sai silinda.
Yau sai an ɗaga tsohuwa akan yaro.
Hello baby. Rosie baby. Ku jira ni da Allah a ajiye mun kwalba uku. Eh. Kun gama babu da Allah ku bar min gida. Zan yi baki, zan yi baki silinda su zo. Eh, a bar min gida. Yeah, baby.
Gidan Nufawa.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Insha Allah Allah zai musanya miki da abin da yafi wannan. Zai musanya miki da abin da yafi alkhairi. Allah yana tare da bayi.
Kuma aure ibada ne, mahaƙurci mawadaci.
Me haka?
Dinda baby.
Ya kai haka?
Z, Rosie.
Kai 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 kai. Me ya faru Shamsu?
Wallahi I just have an accident. Na fita kawai in ga miki. Wallahi wani ya zo ya buge ni.
Hey, sorry, shi yasa wani yake ta wari haka. Ga su flies all over. God.
Kai. Linda, gaskiya wannan tafiyan ba zai yiwu ba.
Mu je, akwai su Gibson, su Nazi, su Jibrin. Gara mu tafi da su, amma wannan kai ina.
Linda, ni kike gaya wa haka? Rose.
Kai.
All these insults on me.
Flies all over you.
Ni da na shirya. Haba, ka gan dress ɗina mana. Zan fita kinan kana cin maka accident. Ah, I'm so ashamed of you.
Ya kika ji wurin da me Ya ga abin da yake faruwa a jikinka.
So disgusting.
Ka je kawai ka yi shaye-shaye ka dinga anyhow anyhow. Ba gashi nan ba. Kai, no, da muna so mu sani amma yanzu ka fuck up.
After all, I spent all this money I have been.
That was then.
That was then. Linda, are you telling me this?
That was then.
Are you crazy?
Yeah. Maybe it's okay.
Linda, it's me, Shamsu.
Ya fara maka ba muna yi da wanda yake da shi ne yake da lafiya.
Rosie baby. Linda, Linda, Z, Rosie baby. Na cuce kaina. Wallahi na cuce kaina. Yarinyar nan tana kyautata mu. Na je na saki Sa'adatu. Yanzu ba zai kula da ni. Allah na tuba. Kashi nake ji yanzu, na kasa zuwa toilet. Sa'adatu, ki yafe mu. Sa'adatu, Allah ka yafe mu. Wallahi kashi nake so in je toilet. Ba zan iya kai kaina toilet ba.
Arziki
Tsinannun matan na ashe shaidanu da yan iska. Allah ya isa.
Ka ji abin da ya faru. Wannan dalilin ne yasa ina tsoron aure, ina tsoron ku ko maza. Saboda ina tsoron in je in faɗa irin hannun wanda na fita daga ciki.
Sa'adatu, na tausaya miki da irin halin da kika shiga a baya a gidan tsohon mijinki. Ni na san darajar mace. Idan Shamsu ya wulaƙanta ki, ni Tsado ba zan wulaƙanta ki ba.
Za ka iya aure na a matsayina na bazawara?
Me zai hana? Ni na ganki kuma ina son ki. Ko a bazaurancin ki zan iya aure ki, in dai kin amince da bukatata.
Na amince.
Menene na farin ciki a nan? Ka ɗauko mu wani wata bazaura nan gidan. Ka ce za ka aura? Kuma ba kowa ba ne, ba hausha. Kai! Nake ga wani hankali aya. Ban san cewa baka da hankali ba. To a nan gidan, in dai nan gidan ne, nan gidan emi Alhaji Balan babu. Me ya je da? Ba zai taba yiwu ba. Ke? Za ki je ka auro ba
Aba mana Alhaji, me yasa kana ana yaran ka abin da suke so? Hmm? Ibu ne to go biyu na.
Ke mana shiru. Zancen cewa kina cewa yayi selfish ne, selfish ne me? Duk yara na ne ai. Me zan samu na ce zan in zan yi selfish akan me? What will I gain?
Baba, abin da nake so ka fahimta. Hausawa da mu ai duk ina ga a wajen Allah mu ɗaya ne. Gaskiya baba, ka yi haƙuri. Ina son ta kuma ina son aure ta.
Shi mana shiru. To bari in ga muku nan gidan. Ni ba zan yi da ba, ni Alhaji Bala, ku je ku ga ma kowa a nan duniya, ni ba zan yi da ba. Auren ba za a yi ta nan gidan ba, in Allah ya yarda. Abu kaɗan. Kafi ka sani, Bahaushe ya sake na ya sake na mace. And you want me to encourage that? A nan gidan? No! Ba zai yiwu ba.
Baba, ba dukansu ba ne.
Oh.
Babu bambancin Bahaushe da Nufawa.
Ga yafi.
Ku gane Allah shi ya yi harshen mu bamban da na kowa.
Kana nufin Malam Bara Banufi?
Eh, shi baba.
To in dai haka ne ya zo gidan sauƙi. In Allah ya da gobe zan je in same shi, na san kuma zai farin ciki da jin haka.
Gaskiya na gode baba, Allah ya saka ma da alkhairi. Wallahi da na faɗa maka gabana yana ta gab gab gab, ji da ke ba za ka yadda ba.
Ni na san ba zai ki ba tun da addinin mu ɗaya. Kuma na san shi ma in Allah da zai farin ciki da haka. Kar ka damu, gobe zan je.
Gaskiya to na gode.
Ka je abinka.
Zainab, na rasa gane me yake faruwa. Wai me isa ake so a hallaka mata wannan hanyar ne? Wallahi gaba ɗaya Zainab hankali na duk ya tashi akan wannan magana.
Ahmed, ni abin da nake so a wurinka shine ka doke ni mu je wani gari mu ci a dora muna aure a wurin kawai a huta.
Zainab, haka ba zai yiwu ba. Kin ga fa mu musulmai ne. Kuma ya kamata mu yarda da ƙaddara alkhairinta da sharrinta. Ba kya tunanin yanzu kafin mu je wani garin ki mutu a can? In kika mutu ni in yaya?
Ga laifin ku bari mu yi aure ba.
Ka shiga masifa ko kuma ni in mutu a can ke ki yaya kin shiga masifa. Saboda haka mu bi a hankali, in Allah ya yarda komai zai wuce. Kin ga Allah yana tare da masu haƙuri.
Tunda ni jinsi ne na mutum ba aljani ba.
Eh, zuciya ta yi sabo da ke, babu batun rabuwa ni da ke. Daɗi da wuya ina tare da ke, soyayya ta gaskiya. Gidan Nufawa. Dukan jikina kin mallake, zuciya ta kin sarƙaƙe. Bani da kowa idan ban da ke, ba zan iya ba idan babu ke. Da ke na saba ba marabe ba. Abin da Allah ya haɗa ba mutum ba, yare daban, jinsi daban. Allah ya halicce mu kuma bai warayya.
Tsuntsu na soyayya na shawagi cikin raina. Gashi mafarauta sun yi yawa, a ina zan sa kaina? Ni da kai jini da hanta ne, ba za mu rabe ba. Kuma yaya suna maganar iyaye ba za mu tsallake ba.
To ina mafita, mu zama fifita.
Ta ina mafita, me za mu fifita?
Al'ada ko addini wanne zai kai magada cewa?
So bai ji, so baya gani, da kai na fi dacewa. Diyar gida ta dafawa a soyayya.
Eh, duka tsarina sun canza kan soyayya. Maganar bambanci na yare bai kan hanya. Maganar auren ya duba ake gidan tarbiyya. Dai tsakanin masoya akwai fahimta, shi ne musumar aure tsakanin rabuwa kar a farta. Sannan da rai da rabo za a yi ɗaura auren barke tawa an mijin amarya.
Rashin hawaye ya ta zuba, rashin ka ba zan jure
Gidan Nufawa, iya gidan Nufawa, gidan Nufawa, gidan Nufawa, a gidan Nufawa, gidan Nufawa.
A ci da mai, ya exams ɗin?
Eh, dai kun ce alhamdulillah kai, amma ni kaina ban san me na rubuta ba.
To Allah ya Ubangiji za ka tafi da carry over. Sadiq kenan. Kai fa guru ne fa. Daga shiga exams ko 30 minutes baka yi ba ka fito? Gaskiya brain ɗinka na ja.
Hindatu, ba wani guru. Sai dai gurguru kawai. Maneji fa ake yi.
Wani irin maneji? Sadiq, ni ko wani magana kace za ka gaya min after our last paper? I'm very eager da in ji maganar da za ka gaya min.
Haka ne, magana ce ta turo iyayena gidanku. Saboda na riga na yi ma daɗi na magana, kuma ya ce nan ba da daɗewa ba zai turo zuwa gidanku.
In dai haka ne, zan fi kowa farin ciki a rayuwana. I'm very happy, Sadiq. I love you.
I'm happier than you. I love you so, so much.
I love you more than you do.
And I can't wait for the time.
Allah ya kai mu.
Thank you. Amen.
All right.
Well.
A Umma, na gaya masa komi da komi.
Na'am.
Kuma ya amince, ya ce zai je gaya ma iyayensa. Sannan sun amince sai ya tura su.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode ma Allah. Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi, Allah ya albarkaci wannan arziki da za a haɗa.
Amin.
Dan Allah ku yi haƙuri. Bisa ga dukkan alamu wanda zai ba da 'yan nan yana kan hanya, kuma na tabbata daf yake da ya zo gurin nan.
A to ai ba damuwa, tunda mu muka zo ne ma za mu iya jira.
Allah zo da shi lafiya.
Dan Allah kakken mutum. Alhamdulillah, kamar yadda na gaya muku ɗazu cewa ni ne mahaifin dai wannan yarinya. Amma Alhaji Musa shi ne ɗan uwana da yake da hakkin ba da ita ga wanda ya so. Saboda haka ku yi magana da shi, gashi a zaune.
Alhaji, ina sauraron ku.
Ni ne abokin baban Sadiq. Ga kuma makwabcina Malam Jalo. Mu zo nan ne don mu neman auren Hindatu ‘yarku ma yaronmu, wato Sadiq.
To abin da nake so in faɗa muku, ku tsaya ku da saurare ni da kyau ku ji. In dai ni ne nake iko da Hindatu, ni ne uban Hindatu wanda zan aura wadda nake so a lokacin da nake so, to Hindatu ba za ta taɓa auren Banufe ba. Matukar ina da rai. Hindatu matar Bahaushe ne. Don haka ku je can ku nema wa ɗanku Sadiq Banufe a 'yar uwarsa.
Amma Alhaji.
Kai, dakata. Kun san bana magana ta magana ɗaya nake. Don haka bana son wani abu. Kai kuma Malam Ali, daga baya zan maka bayanin yadda abin yake.
Ma babu haramci a auren mu an yi ɗaurawa. Al'ada mi suke.
Dalilin abin da ya sa na musu haka, wani lokaci.
Alhaji, kana son faɗi maka gaskiya? Tsakanina da Allah, sai dai ka je ka yi haƙuri. Don ba zan taɓa yadda in ɗauka yariya ta Banufiya ya aure kowane Bahaushe ba.
Malam Bala, ka san abin da kake faɗa kenan? Kana nufin ba za ka haɗa jini da ni ba? Ɗana fa a sunnan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na same shi, ba akan titi na samo shi ba. Me kake nufi?
Na ji ka sosai, amma gaskiya ba zan yi da ba. Ka je ka ɗauka yaron ka ya je aure kowane Bahaushe da yake so. Amma ni, as far as I'm concerned, ba zan yi da ba. Ya ɗa za ta aure Banufe ne, ko ka ki ko ka so. Shi kenan.
Gaskiya Malam Bala, ban ji daɗin irin wannan kalami da ya fito daga bakinka ba. Amma na gode.
Babu komai.
Al'ada mi sakewa, addini za mu riƙewa.
Haba baba. To baba, rabu da ita, to da wa zan yi rayuwa kenan?
Wannan ya rage naka, ruwanka. Amma matuƙar ni ne mahaifinka kuma ina da rai, ba za ka auri wannan yarinya ba.
Mama, ki dan mai magana mana, ya kamata ka fahimta cewa wallahi tallahi ina son ta. Dan Allah, wannan bai fice magana da za ku zauna a dan fahimci juna baya, dan Allah.
Ba hannuna a cikin wannan magana.
Ka san halin mahaifinka sarai, in ya kafe akan abu ya kafe. Kawai ka roƙi Allah, Allah dai ya sauya mai, amma in ba haka ba ka san ba zai yadda ba.
To kina kallon ni, gaskiya barin je in same shi.
In kuka yi min haka ba ku kyauta min ba.
To kun ji dalilin abin da ya sa na musu haka. Shi ya sa na umarci Ahmad ya je ya nemo wata, amma ba wannan yarinya ba. Ita ma Hindatu na ce ta nemo wani, amma ba wannan yaro ɗan Nufawa ba. Kuma na riga na yanke hukunci.
To Hindatu, kin ji abin da Alhaji ya faɗa. Kuma dukkan hukuncin da Alhaji ya faɗa ba wanda ya sai canja. A nan nima nake.
Aure ibada ne, mahaƙurci mawadaci.
To, ka gani da ko? In je gidan nan a ja mun wulakanci, in ba ma yara yanzu nan ba. Ba ku da wanda za ka aura sai ɗayan yaran su a gaba. Ya gini feji na wangi wangi na yada ji a wani ya gize ga yaja. Gina gyara.
Baba Bala, ita kaɗai nake so. Don Allah, ku taimake ni. Ahmad ya auri Zainab. E bala ya daji be na mitu wane.
Zainab. Zainab ki to wannan gaskiya ta ga mu gaskiya. In dai zancen na Hausawa ne, to ba kai ba ita. Daga banza.
Ya Bala. Ya Bala. Wa gama fata na ji magana ka. Amma in gama gaskiya, ba abin da ya shafi ni da al'ada ko kuma kabilanci. In dai mutum musulmi ne, to wallahi ni ba abin da za ana ne bashi ya taho kuma auro da yaran su gaskiya. Wani abu wai shi ba haushi ne ka ji wannan gefe.
Ya ce fa gaskiya I'm disappointed with you. Ni kai tuko waje na duniya. Why do you this to me? Yanzu nan kai za ka yi take na kuma kake so ka gaya mana?
To fa me kake so? Yaran nan suna son juna. Suna son juna. Ya zan hana su?
Ni dai bai yi da ba.
To ni kuma ba zan je in ɗauko musu wanda wasu sun ce dole su aura ba.
Ni dai ba bai yi da ba.
Kai, mu je, za ka aure ta.
Gidan Nufawa, iya gidan Nufawa, gidan Nufawa, iya gidan Nufawa, gidan Nufawa.
Wani irin text kika tura mu?
Wallahi Ahmed, ba ni na tura text message ɗin ka ba.
Number waye wannan?
Gaskiya number na ne, amma wallahi ba ni na tura ba.
To shikenan, ba laifin ki ba ne, laifi na ne da na nuna ina son ki. Kin fahimta? Kuma ina son ki da yawa, amma na ɗau lesson. Kin ga tafiya ta.
Wallahi ba ni na tura text message ɗin ba, Ahmed. Ahmed, Ahmed, wallahi ba ni na tura text message ɗin ba, Ahmed. Ahmed. Wallahi mama, ba ni na rubuta text message ɗin ba. Wallahi. Ban san wanda ya rubuta ba, wallahi ban sani ba.
In yaron gane kaga kamar ka gama aurenta ne. Ni zan nemi maka auren yarinyar nan fa. To me ne damuwanka kuma?
Ba mai ajiye bo sarai. Na gode baba, Allah ya saka ma da alheri.
To ke kuma ya? Ina zuwa ba ma ashe ba sa ki aiki ba?
Ka sa ni ba. Na yi tun jiya na fara.
Kin fara ya kuma aikin?
Ya fara tafiya.
Baba, wai Wani irin aiki ne da ni ba za a sa ni ba?
I'm very proud of you. Allah shi maki albarka, kin ji?
Sannu ko? Ta ci abinci ko?
Wallahi tun jiya da daddare da yaya Rakiya ta yi ta da ita ta ci abinci ba ta ci ba.
Ya kamata ki ci abinci don zai taimaka miki sosai. Ki ci abinci, zan turo nurse sai ta baki magani ki sha ko?
Sannu. Da sauƙi.
To Allah ya sauke.
Amin.
Ya Rakiya bata iso ba?
Wallahi bata iso ba.